To yau za mu tashi a farkon aya ta 7. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Allahu akbar.
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa'alamu anna fikum Rasulallah. Allah ya ce ku sani akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakaninku. Wannan ya ce a naɗa wani, wannan ya ce a naɗa wani, wannan ya kira manzon Allah da sunansa. Allah ya ce ku sani akwai manzon Allah a tsakaninku. Law yuti'ukum fi kathirin min al'amri, inda zai biye muku ya muku da'a cikin da yawa na al'amuranku, a ce yadda kuke so, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya biye muku a yi haka, la'anittum, Allah ce da kun halaka. Jama'a mun fahimta? Idan da a ce ra'ayin al'ummarsa, abin da al'ummar take so shi ma haka yake biye mata a yi, Allah ya ce to da an ɗaiɗaice, Allah ya ce da abubuwa sun lalace. Shi ne jagora. Idan ya ce a yi gaba sai a yi gaba, idan ya ce a yi baya sai a yi baya, idan ya ce a zauna sai a zauna, in ya ce a yi kudu sai a yi kudu. Amma in ku ne da ku ce a yi kudu, shi kuma ya biye muku ya ce a yi kudu, Allah ya ce da dukkan halaka. Jama'a mun fahimta? Kaga wannan saƙo ne mai kyau da ke gaya maka cewa duk wadda bai bi annabi ba zai bata. Duk wadda ya ce abin da ransa yake so shi zai yi, to halaka zai yi. Shi ne jagora, shi ne shugaban, shi ne annabin, shi ne manzon. Dole shi ne zai jagorance ka matuƙar ka yarda da manzancinsa. Amma ko da yana raye aka ce abin da kake so ya biye maka a yi abin da kake son, Allah ce za ka halaka. Dole kai za ka bi shi, dole kai za ka bi shi. Ina jin a cikin suratul mu'minin Allah yake cewa walawitta ba alhaqqu ahwa'ahum.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Allah ya ce walawitta ba alhaqqu ahwa'ahum, idan da gaskiya za ta bi son zuciyar mutane, yadda aka saukar da alkur'ani, to a ce alkur'anin shi zai bi mutane, abin da son zuciyar bayi yake so ƙur'anin ya biye musu. Allah ya ce lafasaddati samawati wal ardu, da sama da ƙasa komai ya rikice, in ji Allah. Wato duka gane cewa shari'a Allah ya ajiye shi ne bisa maslahar duniyarka da lahirarka. Yaya duniyar za ta gudana, yaya lahirarka za ta gudana, duka Allah ya ɗora shari'a ne akan wannan tsari. Saboda haka ba an ɗora ne akan kai abin da kake tunani. Da yawa na daga cikin abin da ke damun mutane, mutum sai ya kalli shari'a sai kuma ya auna shari'ar da tunaninsa, sai ya auna ta da tunaninsa. Duk hankalin mai hankali, duk ilimin mai ilimi ya isa ya shirya irin abin da Allah zai shirya ne? Duk ilimin mai ilimi, duk hankalin mai hankali Ya isa ya zo da abin da manzon Allah zai zo da shi ne? Ba zai yiwu ba. Ka gane cewa wannan abin da ake kira addini wahayi ne. Abin da kai kuma kake gani kuskure zai iya shiga cikinsa. Saboda haka saƙo ne da Allah ya saukar da shi, ba zai taɓa zama daidai da abin da wani mai hange ko hasashe zai hango ba. Allah ya ce wa alamu anna fikum Rasulallah, ku sani akwai manzon Allah a cikinku. Abinda ake buƙata ku yi mishi biyayya. Law yuti'ukum fi kathirin min al'amri, inda zai muku da'a cikin al'amurra masu yawa, a ce yadda kuke so haka zai biye muku, la'anittum, Allah ce da kun wahala, kun wahala, Allah ce da kun halaka. Walakin Allah habbaba ilaikum al-iman, Allah ce sai dai Allah sai ya soyantar muku da imani. Wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙayatar muku da imani a cikin zukatanku. Wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan, ya kyamatar muku da kafirci da fasikanci da dukkan dangin sabon Allah. Ula'ika humur rashidun. Allah ce wadda Allah ya musu wannan tagomashi, Allah ce su ne shirye. Walakin Allah habbaba ilaikum al-iman, Allah ne ya soyantar muku da imani. Duk wani abu na kafirci sai ka ji na taba maka zuciya. Allah ce kyauta ce kawai ta Allah. Wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙayatar da imanin a cikin zukatanku. Duk abu ina alaka da imani sai ka je yana faranta maka rai. Allah ce falala ce da ni'ima na yi maka. Wa karraha ilaikumul kufra wal fusuka wal isyan, Allah ya ce kuma Allah ya kyamatar muku da kafirci da fasikanci da sabon Allah. Duk abu idan sabon Allah ne sai ka ji yana bata maka rai. Allah ce to kyauta ce daga Allah, kyauta ce daga Allah, kai godiya ma Allah. Ula'ika humur rashidun, Allah ya ce wadda suka zama haka su ne shiryayyu. Allah sai ya ce fadalan minallahi wa ni'ima, Allah ya ce wannan kuma falala ce ta Allah kuma ni'ima ce ta Allah. Shi sa duk ni'ima da ɗan adam zai gani a rayuwarsa ta duniya, ni'imar wasa ce a ganga da ni'imar musulunci da Allah ya maka. Yawwa, kaga ko ka san ayar ko baka san ayar za a bar duniya ba, dole ka yadda dai za a bar duniya. Dole ka san za ka bar duniya, dole wata ran a zo zaɓe baka nan. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Baka nan, baka nan. To akwai inda aka tanadi za a yi zaman dindindin. To wancan zaman ba ta daɗi in ba ga mai imani ba. To idan Allah ya ma arzikin imani, ai ya gama mako, ya gama mako. In Allah ya ma arzikin imani, ya gama mako. Can ne za a yi zama na tutur har abada. Rayuwar da za a yi bayan mutuwa ba shekara miliyan 1 ba ne, a'a, har abada ne, har abada ne, har abada ne, har abada ne. To sai aka ce an maka ni'imar da za ka iya dace da waccan rayuwa ta har abada. Kaga kuwa an maka kowane irin ni'ima. Shine ma'anan qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu.
فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Allah ya ce kul, ka gaya musu, bi fadlillahi, fadlullahi huwa al-islam wal iman, wa bi rahmatihi, rahmatuhu hiya al-qur'an. Allah ya ce ka gaya musu da wannan falala da Allah ya musu na musulunci da imani, ka gaya musu bisa rahama da Allah ya musu na alqur'ani, fa bidhalika falyafrahu. Allah ya ce su yi farin ciki, su ji daɗi, huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce wannan falala, wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, Allah ya ce falyafrahu, su yi farin ciki da shi. Ba wani abu mai daɗin musulunci, sai dai ka san shi imani yana da ɗanɗano.
Annabi yakan ce zaqa ta'amul iman, yana da ɗanɗano. To wadda imaninsa ya zama akwai tangarɗa a ciki, shi ba zai ji ɗanɗanon ba. Jama'a, mun fahimta? Amma babu abin da mutum zai riƙe a rayuwa ya samu ɗanɗanon rayuwa ta gaskiya, wallahi kamar imani, kamar imani. Allah ya samu dace. Allah ya ce fadalan min Allah wa ni'ima. Allah ya ce wannan falala ce ta Allah kuma ni'ima ce. Allah ya maka arzikin imani, Allah ya ƙayatar da imanin kuma a cikin zuciyarka, Allah kuma ya ƙyamatar da kai kafirci, ya ƙyamatar da kai fasikanci, ya ƙyamatar da kai saɓon Allah. Allah ce wannan ni'ima ce kuma falala ce. Dukkan waɗannan munanan ayyuka, kafirci ne, fasikanci ne, saɓon Allah ne, bidi'a ce, wani iya aikinsa kenan. Kai kuma Allah sai sa ma kyamansu. Imani ƙayatar da shi a cikin zuciya, wani kuma abin da yake faɗa da shi kenan. Kai kuma abin da Allah ya sa ma ƙaunarsu kenan. Kaga Allah ya maka ni'ima, Allah ya maka falala. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wallahu alimun Hakim. Lalle Allah mai ilimi ne, Allah mai hikima ne. To sai Allah ya ce:
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu. Allah ce idan aka samu wata jama'a biyu daga cikin mu'minai musulmai, Allah ce sai kuma rikici ya barke a tsakaninsu. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, idan wata jama'a biyu, wannan ɓangaren da wannan ɓangaren, ko wancan da wane, Allah ce sai suka samu fada da rikici a tsakaninsu. Allah ce fa aslihu bainahuma, Allah ce ku sulhunta tsakaninsu. Shi sulhu a musulunci dole ne, dole ne, dole ne. Ba dama a ga mutane biyu suna gaba a zura musu ido. In ɗaya ya ƙi yarda da sulhu, Allah ce ku haɗe mai kai dukanku. Sulhu dole ne a musulunci. To wannan zai bayu ka lura da idan mutum biyu cikin musulmai da su samu saɓani, a tilasta muku ku musulmai ku yi sulhunsu, to ina ga wadda kuma shine sanadiyar ɓatawansu? Jama'a, kun fahimta? Idan sun samu saɓani aka ce ku sulhunta su, yau kuma sai aka ce ga waɗansu mutane biyu ba sa magana, ga waɗansu jama'a biyu sun samu saɓani tsakaninsu, kuma aka ce kai ne sanadiyar samar da wannan saɓani, kaga ai ka isa riƙaƙƙen annamimi. Eh, shi yasa yana daga cikin abin da Allah ke azabtar da mutum a kansa, azaba mai tsanani tun daga cikin kabari, shine annamimi, wadda za a yi magana a can ya ɗauki maganar ya tafi da ita can. Shine annamimanci. Zai ji magana a nan ya ɗauki maganan ya tafi da ita can, ko zai ji magana a can ya ɗauko maganan ya kawo ta nan. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu, idan wata jama'a biyu cikin mu'minai suka yi fada, aka samu saɓani a tsakaninsu, Fa aslihu bainahuma. Allah ya ce ku sauran musulmai ku yi sulhu a tsakaninsu. Fa in bagat ihdahuma alal ukra, idan ɗaya ɓangaren sai yayi ta'addanci akan ɗayan, Allah ya ce faqatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Allah ya ce ku yaƙi wacce ta yi ta'addanci akan ‘yar uwarta. Allah ya ce har sai ta dawo kan hanyar Allah, ma'ana sai ta karɓi sulhu. Saboda ka mutane guda biyu ne suka yi saɓani a tsakaninsu, ko ɓangarori guda biyu ne suka yi saɓani, sai aka kira su aka zauna da su. To ku yi haƙuri ga abin da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani. Aka sassauto da kowane ɓangare, waɗanda suka dace suka shiga cikin magana aka daidaita. Wani ɓangare sai ce shi bai yadda ba, ba shi ba wani har abada. Allah ce to ku haɗe mai kai dukanku a yaƙe shi, ma'ana ku haɗe mai kai dukanku ku fita harkarsa. Ko shagon ka zo sayan abu ka ce mishi haka, ƙara gaba. Haka ne, saboda an ma sulhu da ɗan uwanka musulmi kaki, in ya kasa kayansa kowa ya kisa. Allah ce sai ya dawo ya bi daidai. Haka ake yi. Malam bin Baz ya ce yana daga cikin hanyar umarni da alkhairi da hani da mummunan aiki. Idan da wani mai kayan provision zai zo ya buɗe shago a cikin anguwanku, sai ya zo yana sayar da sigari, sigarin ina duka 'ya'yanku ne duk da su shanye. Ya ce ku tura a je a same shi a mai nasiya, wani anguwan nan duka ba mu da bukatan sigari a anguwan nan, domin 'ya'yanmu da ƙannenmu da jama'ar mu su ne masu shan taba ne. Saboda haka muna roƙonka don Allah ka daina, ba kyau. Duka malamin musulunci sun daidaita shan taba haramun ne. Idan ya ƙi, ko suga ku daina saya abunsa. Zai bari ko zai bari ba? Zai bari. Daga wata anguwa za a zo shagonsa ana sayan kayan ne? Sai ya bari. Zai bari ko zai bari ba? Dole ya bari. Haka ne. To Allah ya ce faqatilul lati tabgi, ku yaƙi wacce ta yi ta'addanci, wadda ya bijire, ɓangaren da ya bijire ya yi ta'addanci akan abokin faɗansa bayan sulhu. Allah ya ce hatta tafiya ila amrillah, har sai ta dawo kan hanyar Allah, ma'ana sai ya zo ya bi abin da ya dace da shari'ar Allah. Allah ya ce fa in fa'at, to idan wannan ɓangaren kuma ya dawo ya miƙa wuya ya gyara, Allah ce fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, to ku daidaita tsakaninsu da adalci. Allah ya ce ayi hukuncin kuma da ya dace. Kar kuma ya dawo a ce a ai tun da ka ce a'a. Eh, Allah ya ce in ya dawo shikenan magana ya wuce. Dama ai abin da ake buƙata gyara, abin da ake buƙata gyara. Allah ya ce inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci cikin al'amuransu. Allah sai ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, Allah ya ce iyaka mu'minai fa ƴan uwan juna ne. Allahu akbar. Yana da kyau kowane musulmi da ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe ya lura da ‘yan uwantaka da yake tsakaninsa da ɗan uwansa mu'mini. Innama adatu hasri, innamal mu'minuna ikwa. Allah ce iyakar mu'minai ‘yan uwan juna ne. ‘Yan uwantakan da ke tsakaninka da wani musulmi ɗan uwanka ya ɗara ‘yan uwantakan da ke tsakaninka da ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya. Ƙarfin wannan ‘yan uwantakan ya sha kan wancan ‘yan uwantakan. Saboda haka idan da za a samu wannan musulmi ne, ɗan uwanka ne a musulunci, wannan kuma wane ko ƙani amma ba musulmi ba ne, to alaƙar da take tsakaninka da wannan musulmi, kun fahimta, ta ɗara alaƙar da take tsakaninka da shi wannan ɗan uwanka. Idan aka samu kuma musulmi ne Kuma ɗan uwanka ne, to kaga ƙarfi akan ƙarfi. Amma ko da alaƙa za ku yi tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, to fa alaƙar musuluncin ita ce a gaba da duk wata alaƙa da take tsakaninku. Yawwa, haka musulunci yake.
Allah ya saka.
Eh, yan uwantakan musulunci, ƙarfin da yake da shi ƙarfi ne da ba abin da ke iya ture shi. Ƙarfi ne da ba abin da ke iya ture shi. Innamal mu'minuna ikwa. Allah ce iyakar mu, iyaka mu'minai yan uwan juna ne. Allah sai ce fa aslihu baina akawaikum. Allah ce to ku yi sulhu tsakanin yan uwanku guda biyu da suka samu saɓani, saboda yan uwantakan ai bai kamata ku bar shi ya watse ba. Saboda ka duk lokacin da za ka yi hulɗa da ɗan uwanka musulmi, so ka dinga kallon wannan alfarma da yake da ita na musulunci da imani. Ka dinga kallon wannan alfarma da yake da ita na musulunci da imani. Wata rana lokacin da aka fita yaƙin Badar, musulmai ba su wuce 300 da wani abu ba, kafirai sun kai mutum 1000, kuma sun shirya mayakin da makamansu da komai. Musulmai kuma asali ba ma yaƙin suka fita ba, kawai yaƙin ya taso musu ne. Annabi ya yi shawara da sabansa, suka ce a yi kawai. Makamansu ba su wuce guda 9 a hannunsu ba. To da aka zo za a fara yaƙi, annabi sai ya sanya wata garaɓasa a yaƙin: man katala katilan falahu kaza wa kaza, wa man asara asiran falahu kaza wa kaza. Annabi ya ce duk wanda ya yi jarumta, ya yi kaza, ya yi kaza, yana da kaza, wanda ya yi kaza da kaza yana da kaza. Sahabbai suka tashi suka yi rubdugu ma abokan gaban Allah, domin kafiran Maka ba su taɓa ganin tashin hankali ba irin abin da ya faru a Badar. Rikakkun arnan Makka, rikakkun jajayen wuyan guda 70 aka riƙe a hannu, bayan waɗanda aka karkashe. To lokacin da aka zo aka tara ganima, sai matasa suka ce to wannan ganiman fa ta muci. Dattawa suka ce a'a. To an ce duk wanda ya yi kaza da kaza yana da kaza. Su kuma dattawa su suka yi garkuwa wa matasa, matasa suka yi aiki. To wannan magana da suka yi, Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai ya zama har sun faɗi maganganun da bai yi daɗi ma junansu. Sai suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hukunci. Shine Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal. Allah ya ce ga sahabbanka sun zo suna ma tambaya game da ganimomi. Al Anfal bi ma'ana al gana'i. Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal, sahabbanka sun zo suna ma tambaya game da ganima, yaya za a raba, mawa za a ba wa kaza, mawa za a ba wa kaza. Allah ya ce duk maganar ganima a ajiye ta a gefe. Fattaqullah, Allah ya ce musu ku ji tsoron Allah, wa aslihu za ta bainakum, ku ɗinke barakar da take tsakaninku. Ai tun da an samu saɓani, Allah ce maganar ganima kuma an wuce ta.
Fattakullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku ɗinke alaƙar da take tsakaninku. Sai ya ce musu wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin, ku yi wa Allah da manzonsa da'a in dai ku mu'minai ne. Saboda haka duk lokacin da aka samu baraka a tsakanin musulmai, to an samu baraka. Kuma abin da ke damun mutane shine ita rayuwa tana ɗauke da jarrabawa, tana ɗauke da jarrabawa. Rayuwa tana ɗauke da jarrabawa. Wahalar da mutane suke sha a rayuwa shine so su ga komai ya yi settling. Kaga wannan maganar settling ɗin nan, wato tsarin ne babana, tsarin da Allah ya ma rayuwa babu settling a cikinta. Kawai ka hutar da kanka, abinda zai yiwu a yi, abinda ba zai yiwu ba ka wuce shi.
Allah ba da lada.
Malam, a satin da zaka mutu ma ba sai an yi ce ba ne. To ya da kai abun karau ne? Ba mai karewa ba ne. Wannan kuɗin makaranta da kake gani da sauransu, wani a satin da zaka mutum ma da a yaye wani, kuma zai yi karatun ko ba zai yi ba? Zai yi. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Yana da kyau kowane mutum ya fahimci haka. Allah ya cakuɗa rayuwa da jarrabawa. La tarkabunna tabakan an tabakin. Ba zai taɓa yiwuwa abubuwa su daidaita maka ba. Ba zai yiwu komai ya tafi maka, domin Allah ya sanya maslahar sashi a cikin sashi, maslahar sashi a cikin sashi. Wannan tafiya na da na yi, su Malam Muhammad sun kai ni Kano, suna dawowa da kai ma aka yi tafiyar Masagir. Na ɗaga waya na tana silent, sai na ga kira Malam Muhammad ya kira, Ibrahim Shinki an ki kira, sai na damu, sai na kira. Sai Malam Muhammad yake ce mu suna Kacako, tayin mota sai fita da kai aka yi tafiya. To alhamdulillah, ba abin da ya faru. To bayan an yi duk abin da da a yi, an gyara mota, an yi komai, so muna magana sai nake dan jan hankalinsu game da abin da ya faru. E, wannan matsalar matsala ce da a rayuwa haka take. Yawwa, an yi accident a hanyar Kano, an yi a hanyar Maiduguri, an yi a hanyar Bauchi, an yi a hanyar Lagos, an yi a hanyar Kaduna. Ka yi ta addu'a Allah ya kiyaye. Amma kai a tunaninka mutane ne za su je su yi ta karon kai banda kai. Muna da makaranta, makaranta ce sukutum da guda, makarantar kurame ce. Duk ɗalibin da ka gan shi a makarantar kurma ne. Akwai wadda ya sa hannu aka ba shi kurma ne? To idan ka ɗauka a wautar ka 'ya'yan mutane da a yi ta kaiwa makarantar kurame, duk ran da ka haifi kurma sai ka gagara control ɗin kanka. Muna da makarantar makafi, duk ɗalibin da ke makarantar makaho ne, ba wadda aka ba wa babansa fom ya zaɓi a bashi ɗa makaho. To idan a lissafinka 'ya'yan mutane za a yi ta ɗiba ana kaiwa makarantar makafi banda kai, duk ran da ka haifi makaho sai ka gagara cin jarrabawar.
Allah ba da lada.
Wata tafiyar ana yi a tsakiyar hanya, tafiya ta yi tafiya, motar ku sai ta tsaya. Malam Gambo, abincin wani makanike ne ya rantse. Haka ne za ka samu jiya da daddare ko cefa ne ba a yi a gidansa ba. Lokacin da zai fita da safe ya tafi gareji, matarsa za ta ce, "To Allah ya bada sa'a." To Allah ya bada sa'an kenan tsayuwar motanka. Haka ne ko ba haka bane? To yanzu Allah zai daina tsaye da mota a hanya?
Shikenan, kun yi lodi daga Kano za ku tafi Gombe, motar sai ta tsaya. Wallahi da ka samu wani makanike ne, kafin ya fita ma zai ce mata, "To, mun samu aiki zan dan turo miki wani abu." To Allah ya bada sa'an, sa'an kenan motan ku ta tsaya. Haka rayuwa take, haka rayuwa take. Lokacin da aka kawo miki amarya gidanki, kaga a ranar ke dai alkiyamanki ai ta tsaya a duniya. Toran da aka kawo miki amaryan nan, kin ga ke dai ba bacci a ranar, duniya ta canza miki, ta rikice. To da ki samu ita kuma amarya a gidansu, mahaifiyarta a ranar ne za ta yi bacci, ta ce, "Oh, wacce yau zama ya kare." Kaga lokacin da aka baki ciwon kai, a lokacin su kuma can gidan aka cire musu ciwon kai. To akwai ran da ra'ayi settling? Babu. In baka yi ciniki ba a ranar, wani ya yi ciniki. Amma muna fahimta? To mutum sai ya dinga ɗaga hankalinsa a rayuwa. Ka bi komai gwargwadon yadda ka samu kanka. Ita duniyar nan yadda ka ganta, baka isa ka canza komai ba, baka isa ka canza komai ba. Amma tarbiyya dama wani tsari kake da shi na yadda za ka mu'amalanci rayuwa, yaya za ka mu'amalanci rayuwa? To yadda rayuwa take gudana ke, yadda rayuwa take gudana ke. Saboda haka rayuwa tana cike da ƙalubale irin waɗannan. Yana daga cikin darasin da Allah ya bamu game da cutarwa da shanyewa da juriya a kansa, kisar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Shi fa duk rigimar da Annabi Yusuf ya shiga a duniya, shi fa 'yan uwansa ne suka sa shi a rigimar. Wannan ai duk don a koya ma karatu. Duk rigimar da Annabi Yusuf ya shiga, duk cutarwar da Annabi Yusuf ya shiga a rayuwarsa, shi 'yan uwansa na jini su suka sa shi a ciki. Can bai yi aune ba, sai ga sun haɗu suna mitin: "Uqtulu Yusuf aw tarhuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin." Suna mitin su kashe shi ko su batar da shi. Bayan sun daidaita akan matsayar da suka ɗauka, sai ga waɗannan 'yan uwan Annabi Yusuf, ƙaninsu ne, tsatso ɗaya suka fito, haka suka riƙe hannunsa a wata rijiya mai duhu mai zurfi suka sake shi. Kai, 'yan uwanka sun taɓa maka haka? Saboda musulunci ya koya ma yadda ake. Suka jefa shi, komai zai faru ya faru. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, waɗannan matafiya sun tsince shi, sun tafi da shi a matsayin bawa. Ɗa ne da ya fito daga gidan Annabi Yaƙub. Aka je aka sai da Annabi Yusuf. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf ana mai ƙazafin zina a gidan mai gidansa. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf a kurkuku. Amma zakaran da Allah ya nufa da cara sai ya yi. Sai ga Annabi Yusuf ya samu dama a Misra, ya samu dama irin damar da wani ɗan ƙasa ma bai taɓa samun irinta ba. Waɗannan 'yan uwansa da suka yi sanadiyar fitansa, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya kwashe sama da shekara 40 bai ga mahaifinsa da mahaifiyarsa ba, kuma su wane ne suka zama sanadi? To bari ka ji ƙarshen ƙisar yayi ya ƙare da su. Bayan sun shigo neman abinci, a lokacin kuma dukkan waɗannan abubuwan suna ƙarƙashin kular Annabi Yusuf ne. Yana daga cikin manyan ministocin Misira. Lokacin da suka shigo Misira, Yana ganin su ya gane su. Fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Allah ce su kuma ba su gane shi ba. Malam, ka tuna, waɗansu ne da suka yi yunƙurin kisan kai, ba su yi nasara ba. Kai su ba su ma san yana raye ba, sun ɗauka abin da suka zartas ya faru. Yau kuma suka shigo cikin ƙasar da shi babban minista ne mai juwa. Zai ɗau fansa ko ba zai ɗauka ba? Zai ɗau fansa. Kuma ga sunan available a imana.
Allah ƙara lafiya.
Bayan an musu awu, an ba su abinci, duk abin da da a musu an musu. Sai ya ce musu, bayan Allah, yanzu dukkan kunnan gaba ɗaya gidan ku ɗaya? Suka ce duka ubanmu ɗaya, muna da wani ƙani ƙarami ma wadda ba mu zo da shi ba, Binyamin kenan ko, wadda shi ƙanin Annabi Yusuf ne, ciki ɗaya suka fito. Sai ce musu, to idan kun koma gida, in da ku sake zuwa sayan abinci, ku taho mun da shi na gan shi. Suka ce to shi kenan. Haka suka je suka yi ta bugawa da mahaifinsu. Ya ce kar ku je ku batar mun da ɗa irin yadda kuka batar mun da Yusuf ɗina. Aka yi rantsuwa, aka yi yarjejeniya, don ya ce musu in ba su zo da shi ba, ba za a ba su abinci. Suka je suka taho da shi. Bayan an zo an auna abinci, an yi duk abin da za a yi, ya kira ƙaninsa, ya ce innama ana akuk, ya ce ni ne ɗan uwanka Yusuf, fala tabta isbi ma kanu ya yi amalu ya fa'alu. Ya ce mishi ni ne, amma kai shuru, karka ce komai. Aka yi awu, aka yi komai, suka tafi. Sai aka sa mudun sarki a cikin abincin babbansu, a cikin abincin Binyamin. Bayan sun yi nisa, sun fita bayan gari, sun fara tafiya, sai aka bi su. Ayyatu hal'iru innakum lasariqun. Aka ce an mana sata. Suka ce ba mu zo garin nan don mu yi sata ba, mu ba barayi ba ne ba, daga babban gida muka fito. Suka ce to dai a zo a yi bincike. Aka zo aka fara bincike daga kayan babban, sai ga mudun awu an cire shi a cikin kayan Binyamin. Wannan tsari da Annabi Yusuf ya yi, Allah da kansa a Ƙur'ani ya ce kazalika kidina li Yusufa. Allah ce ni na tsara ma Yusuf ya yi haka, yana da laifi? Ya ce musu to kun ce ku ba barayi ba ne, ga mudun awu an ciro a kayanku. Ƙalu in yasrik faqadas
إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Ƙalu, sai suka ce in ya sarik, idan wannan ƙanin mun yayi sata, suka ce ba abin mamaki ba ne, faƙadi saraka akun lahu min qablu, suka ce dama yana da wani wa ɓarawo. Da wa suke yi? Kaga har yanzu faɗan bai ƙare ba kenan. Ƙalu, suka ce in ya sarik, in yayi sata ba abin mamaki ba ne, faƙadi saraka akun lahu min qablu, dama wansa ya taɓa sata. Kaga kenan a ɗakinsu suka sha. Allah ya ce fa asarraha Yusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Haka Annabi Yusuf ya sake shanye wannan bakar maganan a ransa. Allah ya ce ko a fiska bai nuna musu. Aka je aka yi dai duk abin da da a yi. Karka manta fa, idan ya ce a batar da su, da a batar da su. Duk abin da za a yi aka gama, suka tafi. Dawowansu na ƙarshe, mahaifinsu ya ce su je su tawo mishi da ɗansa kawai. Ba abinci, ga rayuwa ya yi tsanani, ga mahaifinsu ya tayar musu da ƙayan baya, sai an nemo mishi 'ya'yansa. Suna shigowa Misira, kai tsaye suka yi ofis ɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Falamma dakalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu.
عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن
Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina.
تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Izhabu bi qamisi hadha.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Suna shigowa Misira, kai tsaye sai suka yi ofis ɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ƙalu, suka ce, ya ayyuhal aziz, suka ce ranka yi daɗe, masana wa ahalana durru, mu da iyalanmu kuncin rayuwa ya addabe mu. Abinda suke so su toshen ya tosu yawa. Idan ka ga wani Allah ya mai ni'ima a rayuwa, kai fatan alkhairi kawai. In ma ba ka so, Allah zai fasa yi da shi ne? Sai dai kai ta gasa zuciyarka kawai. Masana wa ahalana durru, suka ce kuncin rayuwa da matsatsi ya shafe mu da mu da iyalinmu. Waji'ina bi bida'atin musjatin, mun zo da kuɗi wadda ba shi da kima, ma'ana abinda muka zo da shi bai taka kara ya karya ba. Fa'aufi lana alkayl, ka cika mana mudu, ka taimake mu da abinci. Wa tasaddaq alaina, ka ba mu sadaka. Inna Allaha yajzil mutasaddiqin, suka ce Allah na sakayya da alkhairi wa masu sadaka. Qala, sai ya ce musu, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akihi iz antum jahilun? Yace shin za ku iya tuna abinda kuka yi ma Yusuf da ɗan uwansa a lokacin kuna cikin rashin wayewa? Ƙalu, sai suka ce mishi, a innaka la'anta Yusuf? Suka ce ko dai kai da Yusuf? Ƙala ana Yusuf, ya ce ni ne Yusuf. Wa hadha aki, ya ce wannan kuma dan uwana ne. Kad manna Allahu alaina, ya ce kun ga Allah ya mana goma ta arziki. Sai ya ce musu, innahu man yattaqi wa yasbir, yadda al'amarin yake, duk wanda ya tsare tsoron Allah, yayi haƙuri da matsayin da Allah ya ajiye shi a rayuwa, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, Allah ba zai tozarta aikinsa ba. Qalu tallahi, suka ce mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, Allah ya fifita ka akan mu Yusuf, wa in kunna lakafi'in, suka ce mun yi ganganci a rayuwarmu, mun yi katobara makanmu. Kada sai ce musu, la tathriba alaikumul yau, ya ce daga yau ba zargi tsakanina da ku. Malam Gambo, da haɗuwansu da kashe kes ɗin bai wuce minti 15. Ka dubi yunkurin da suka yi. Wannan karatun labari aka bamu ko darasi ake so a koya mana? Ka je ka yi ta gaba da ɗan uwanka. Ka dubi abin da suka jefa shi a ciki a rayuwa, haɗuwansu da shi bai wuce mintuna ba. Ya ce musu, la tathriba alaikumul yau, duk abin da ya faru tsakanina da ku, ya ce na kashe shi daga yau, kuma duk abin da kuka mun na yafe muku. Ya gafirullahu lakum, kuma ina roƙon Allah ya yafe muku. Wa huwa arhamur rahimin. Ya ce musu Allah shine mafi jinkan masu jinƙai, in dai zan iya yafewa, ya ce Allah zai yafe muku. Sai ya cire rigansa, ya ce idhabu bi kamisi haza, ya ce ga rigata, ku wuce ku koma garinmu da ita. Fa'alƙuhu ala wacce abi, idan kun je ku ɗora rigar akan fiskar babana, ya ati basira, zai dawo yana gani, domin Annabi Yakubu ya makance. Sai ya ce musu, wa atuni bi ahalikum ajma'in, kuma duk ku je ku ɗebo familin ku, zan riƙe ku. Malamai suka ce wannan shine dalilin shigowar Banu Isra'il Misra, da daga baya Fir'auna ya zo yana gana musu azaba. Wa atuni bi ahlikum ajma'in, yace ku je kowa ya ɗebo iyalansa, yace tunda na yi ƙarfi zan riƙe ku. Wannan shine karatun musulunci. Wannan shine karatun musulunci. Amma kai taga wani fa uwarsu ɗaya, amma sun fi shekara 5 ba su magana.
Wani ubansu ɗaya, sun yi shekaru ba sa magana. Wani tsatso ɗaya suka fito, ba sa magana. Jama'a, mun fahimta? To wannan dai karatun kaga dai a cikin Alkur'ani ne, kuma ka san ba jarida ba ne ko labarin jarida ba, ka ce an baka ne ka je ya wuce. Ai darasi ake so a koya maka. To innamal mu'minuna ikwa, su mu'minai yan uwan juna ne. Idan mutum yayi ba daidai ba, ba daidai ba ne. Idan abin da za a ma mutum inkari, a mai inkari. Abin da ya kamata a nusar da mutum, a nusar da mutum. Amma dai matuƙar yana ƙarƙashin wannan lema ta imani, to ɗan uwa ne. Allah ya ce fa aslihu baina akawaikum, ku daidaita tsakanin yan uwanku guda biyu da suke saɓani. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, Allah zai ji kanku. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.